Al'umma sun koka kan yawaitar haɗuran da ake samu sakamakon rashin rufe ƙasa ko yashi da direbobin manyan motoci ke yi yayin da suka hau kan manyan hanyoyi a wasu titunan Najeriya. A cewar matuƙa babura, wannan matsala na ci musu tuwo a ƙwarya tare da haifar da yawan haɗura sakamakon yadda ƙasar da motoci suka ɗauko ke shigar musu cikin ido. A wasu lokutan kuma takan janyo musu fashewar gilashin motocinsu, al'amarin da yake kasancewa ƙarin barazana. Nana Faiza Ibrahim na da ci gaban wannan rahoto.
Jama'a, kamar yadda kuka sani, manyan motoci suna yawo a cikin gari ba tare da sun rufe bayan motar idan sun ɗebo ƙasa ba, a dalilin ƙasa da dutsuna da ke zubowa. Kuma hakan yana sanya ana samun hatsarurruka ga babura masu mashina masu tayoyi uku da masu taya biyu. Hakan ne ya sa muka fito mu tattauna da su kan yadda abin yake ciye musu tuwo a ƙwarya.
Ni da kaina nan akwai lokacin da wani ɗan tifa yake tafe, duwatsun da suka zubo daga motarsa sai da ya fasa min taya. Wannan matsala ce babba wadda take cutar da rayuwar mutane da dama, saboda wanda yake tafi a kan mashin yayin da ba a rufe yashin nan ba, yana yashin yana shiga idonsa. Haka zalika kamar masu ƙananan mota kuma da suke tafiya, wani lokacin za ka samu 'yar tsakuwa tana ɗan faffaɗowa, tana sauka kan windscreen ɗinka, gilashin motarka yana iya tsaga maka gilas da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan.
Ga waɗanda suke tuƙi a ƙananan ababen hawa, irin abin da ya shafi mashina haka, ta yadda wani zubin barin hakan a buɗe ma yakan iya jawo afkuwar haɗari, inda wani zubin wannan ainihin yashin da yake tahowa ga wanda bai sanya gilas ba, to yakan iya shiga cikin idonsa, wanda hakan zai iya bayuwa zuwa ga idonsa ya rufe, bai san inda zai daka ba, mai yiwuwa hakan ya jawo mummunan haɗari dangane da ƙananan ababen hawa. Babban kira shine ga su masu tifa ɗin, wanda duk wani kira ƙarshe kansu zai koma, ta hanyar yin ƙoƙari wajen rufewa saboda kiyaye mutuncinsu da kuma mutuncin rayukan al'umma, tunda kamar yadda na faɗa, rashin rufewar zai iya jawo afkuwar haɗari.
Shin kowane mataki shugaban ƙungiyar suke ɗauka kan wannan matsalar?
Akwai waɗanda ake cewa ɓata gari, akwai wanda ba sa ƙungiya. Mutum yana dogaran cewar shi motarsa ta Alhaji ce ko motarsa ta kamfani ce. To duba da yanayi, duk da haka muna matsanta su, in dai mun zo wannan aikin, ko motar waye muka kama ta, sai an ji an yanko wannan tamfal ɗin an sa.
To dokanmu ta gida idan ta kama ka da wannan laifi, muna dakatar da mota. Muna dakatar da mota ga aiki ga wannan zuwa sati ko sati 2 ma ta kama. Za mu ce wannan motar ta daina aiki har sati 2. Idan ka bijire, sai mu je mu gaya masu tsamar yashi da masu lodi mun dakatar da wannan mota da aiki.
Nana Faiza Ibrahim a labaran Buhasa daga Kano, Najeriya.